Ku yi subscribe sannan ku danna ƙararrawar sanarwa domin samun nishaɗantuwa, faɗakarwa da ilmantarwa.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Raina, kashi na 29. Zuciyar Safina ta buga a ƙirjinta, idanunta suka manne da tab ɗin hannunta da take kallo, ta kasa koda ƙoƙarin motsi balle ta ɗago da kanta. Ta riga ta san waye, don tun ɗazu shi take jira. A'a, ba ita kaɗai ba, shi kowa ke jira a wajen don a ƙarƙare aikin. Da shi ma za a fara tun daga farko, sai aka ce kuma wani emergency operation ya taso cikin gaggawa daga can cikin asibiti. Da haka ko ɓangaren ma bai ƙaraso ba, yana can cikin asibitin. Kuma tun ɗazu take lissafawa, ta san idan ba critical surgery zai yi ba, to ko awa guda ma baya kaiwa a tiyata ya gama. Amma yanzu kusan awanni 2 kenan, tunda tun 8 aka ce sun shiga tiyatar har zuwa yanzu wajen ƙarfe 10 bai fito ba. Kuma wataƙila idan da za a kwaso tarin hasashen da tunaninnukan da ta yi tun safen nan zuwa yanzu, wataƙila za su fi ƙarfin wannan dogon conference table ɗin da ke gabansu. Allah ne ma ya taimake ta ta yi aikinta da yawa tun a baya, da bata san ta ya za ta fara tunkarar aikin ba tare da tunanin maganganun Aliyun da ke yawo a cikin kanta suna sille nutsuwarta da tunanin da cewar da gaske ne Dr. Aliyun da ta sani a wannan wajen ne, ba a tunaninta komai ya faru ba. Abin da bata gama tabbatarwa ba shine ta ya za ta kalle shi da wannan sabon tunanin kamar yadda shi ma ya faɗa. Sannan zai yi treating ɗinta daban daga yadda ya saba a baya da iya zancen aiki ne kawai. Buɗe ƙofar da aka yi da take tunanin shi ne, sai ba shi ɗin ba ne kuwa. Wani mutum ne da ya zo daga can kicin ɗin asibitin ɗauke da tea mai zafi a wasu 'yan disposable kofuna masu murfi da aka rarraba wa kowa. Ta yi ajiyar zuciya lokacin da ta karɓi nata kofin, sannan ta tafi can gaba inda Nasale ya kira ta yana son ta bambance masa wasu abubuwa guda biyu da suka haɗe masa a lokacin da wajen ya ɗauki hayaniyar jin daɗin kayan motsa bakin. Don da dama aikin da suke yi da ma sanyin esin wajen ya tafi da duk abin da ke cikinsu. Babu ma irinta da bata iya saka komai a cikinta ba tun safe su ji labari. Da haka tana jin daɗin yadda zafin tin ke sauka a cikin 'yan hanjinta lokacin da take wa Nasala bayani a jikin whiteboard ɗin. Sai gyaɗa kai kawai yake yana fahimtar ta. A cikin bayanin nasu ne kuma ta san ta ji shigowar mutane da yawa, har da wasu daga cikin kicin ɗin da suka sake kawo wasu snacks bayan tea da kuma CMO da ya shigo. Da haka ba za ta ce ga takamaiman lokacin da jiran Aliyun da take hankoro ya zo ƙarshe ba, sai kawai jin muryarsa ta yi a ciki da ta sauran mutanen wajen yana magana da Matron Nafisa. A'a, ba haka ba ne, kar ki manta fa an tara abubuwa da yawa while you are not around. So statistic first. A lokaci guda zuciyarta ta yi ƙuliƙulin kubura ta faɗo daga wata sama mai nisa lokacin da muryar tasa ta ci gaba da cewa, "Out of the 48 surgical patients enrolled under SRRI, we have 45 successfully discharged, two still under patient care and one mortality. Mortality rate 1.5%. Compliance rate mu gaba ɗaya 98.5%. And that is gold." Ta ji muryar Matron Nafisa tana dariya kafin ta jiyo takunsa yana tahowa wajensu. Dan Nasale ne ya juya daga bayanin da take masa, ya kalle shi yana gaida shi, sai kawai ta sake riƙo kofin da ke hannunta kamar tana tsoron zai faɗi. Ta ji lokacin da ya tsaya a daidai bayanta, a daidai saitin bayanta yana amsa gaisuwar Nasale, sannan muryarsa ta zarce da faɗin, "Sale, I need the medication adherence list. Ina son na ga how many patients actually took their prescription as we instructed. The ministry will ask for compliance rate, and I don't want vague numbers. I want percentages, breakdown by drug type, and not on those who defaulted." "Okay, sir," cewar Nasale, sannan ya bazama tafiya koma ina ne zai samo medical adherence da kwakwalwar Safina ta kasa hasko mata shi a lokacin. Kuma kafin ta yi wani motsi ko yunkurin juyowa ko wani abu, Aliyu ya sake wani takun a bayanta. Ta ji yadda ya sake matsowa dab da ita tare da sassanyen kamshin turarensa, kafin dogon hannunsa na dama ya wuce ta gefen fuskarta zuwa jikin whiteboard ɗin. Yatsan hannunsa ɗaya ya sauka akan kalmar discharge planning da ke rubuce a jikin allon, ta yadda daga baya mutum zai ga kamar yana nuna mata shi ne. Sannan ya karkata kansa kaɗan daidai kunnenta, daidai saitin kunnenta na dama ya ce, "Safina." A cikin kunnenta ta ji yadda muryar tasa ta fito da wani irin amo, wani irin amo mai shiga jiki a hankali, a hankali kamar raɗa. Irin raɗa da sai ta bi ta kan fatar jikinka kafin ta ƙarasa cikin kunnen nata. Ta ji wani abu na shirin wucewa ta maƙogaranta, ya taho tare da wata ajiyar zuciya, amma sai ta yi ƙarfin halin riƙe ta gam a tsakanin ƙirjinta lokacin da ya sake sunkuyawa daidai saitin kunnenta. "I wish we could be alone now. Just two of us. Sai mu yi magana. Zan so a ce mu kaɗai ne yanzu a nan, daga ni sai ke, sai mu yi magana."
Muryarsa ta sake fitowa da wannan aman tana sulalewa cikin kunnen nata. Kuma kafin ta yi wani yunƙurin amsa ko kuma ƙoƙarin juyowa ta kalle shi, ya ɗauki hannunsa daga jikin allon sannan ya juya ya bar wajen. Wayar da suka yi ta ƙarshe ya ce akwai abin da yake so ya gaya mata idan sun haɗu. Ita ma kuma ta ce akwai abin da take so ta tambaye shi. Dan a lokacin kawai ta ji ta yanke shawarar ta fito da abin da ke damunta a cikin kanta da ma zuciyarta ita ma. Dan ta kula kamar yana ƙoƙarin fatali da duk wani sanity na nutsuwarta ne cikin ƙanƙanin lokaci. Magana da yake nufi za su yi ɗin kenan? Amma yadda ya faɗe ta ta wannan sigar, sai da kusan sakanni 5 suka wuce bayan ya juya kafin ta rufe idanunta ta buɗe hankali tare da yin ajiyar zuciya sannan ta jiyo. Kuma da ta jiyo sai ta iya ƙoƙarin ta ƙi kallon wajen da yake. Ta zagaya da sauri ta koma wajen kujerarta kamar yadda kowa ma ya samu waje ya zauna, banda Nasala da ke can gefe riƙe da laptop ɗinsa, da alama aikin haɗa list ɗin medical adherence ɗin nan yake yi. Ta ja kujerarta ta zauna lokacin da Nabila ta miƙo mata wata fefa da CMO ya shigo da su aka rarraba wa kowa. Kuma idanunta yana kan takardar bata ɗago ba lokacin da CMO ɗin ya fara magana a cikin shirin da ya ji wajen ya ɗauka. Good evening, everyone. Kamar yadda kuka sani, we are all here for one purpose, and that is to align ourselves before the presentation to the Ministry of Health da za su ziyarce mu don su ga abin da muka yi so far tun da aka bamu wannan project ɗin. A daidai lokacin ne wayar Safina da ke kan cinyarta ta yi haske alamun shigowar saƙo, kasancewar a silent take. Idan ta ya kalli screen ɗin wayar ta fara karanta harafin A, alamun daga namba Aliyu ne, sannan abin da ya rubuto. "Look at me." Ba wai umarnin da kalaman ke ɗauke da shi ne yasa ta ɗagowa da sauri ta kalle shi ba, a'a, mamaki ne. Mamakin da ke nuna fal a idanunta da ma fuskarta baki ɗaya. Ai kuwa suna haɗa ido ya mata wani murmushi da annurinsa ya nuna har a cikin idanunsa da ya kankance su. Sai ta yi saurin juya ta kalli sauran da ke zaune, da yawa hankalinsu na kan takardu ko ma tab ɗin da ke hannunsu, yayin da wasu kuma suke kallon CMO ɗin. To waye zai yi tunanin wani abu dama? Amma duk da haka sai kawai ta sake sunkuyar da kanta tana ci gaba da sauraron maganar CMO ɗin ba tare da ta ƙara mai da idanunta kansa ba. Kowannenmu ya sani cewa this surgical recovery and reintegration initiative is not just a pilot project. It is the future of post-operative care in this country, perhaps in the whole world. Don haka abu ne da za mu so a yi permanenting ɗinsa a cikin asibitin nan namu saboda ya ɗago da darajar mu a ko'ina. Kamar jiya ne wata 6 baya muka fara, gashi a yanzu har mun kawo ƙarshe. Kuma through everything we did our best to reduce complications, improve recovery, and shown that coordinate care between surgeons, nurses, pharmacists, physiotherapists, and social workers can save lives. Wani hasken ya sake nuna akan screen ɗin wayarta tare da wani message ɗin. Again, ta karanta amma sai ta kasa ɗagowa. Ta ci gaba da wasa da yatsunta akan teburin. Wani hasken, wani message ɗin, sunanta kaɗai. Safina. Duk da haka ta kasa ɗagowa, ta ci gaba da sauraron bayanin CMO. Presentation ɗin da za mu gabatar a wajen mutanen nan is not about what we feel we have achieved. It's about what we can prove. We need numbers, clarity, and a united voice. Wani message ya sake shigowa, idan ta ya karanta yadda ya haɗe gaba ɗaya kalmomin da ya rubuto mata a cikin jimla guda. "Look at me again, Safina." Sai kawai idanun nata da ma ƙwaƙwalwarta suka bijirewa tunaninta wannan karan. A lokaci guda ta ɗago kanta a hankali ta kai idanunta kansa. Ita ɗin yake kallo kuwa riƙe da wayarsa a hannunsa. Ya kalle ta kamar na sakanni 2, sannan bakinsa ya sake wani murmushi da ya ratsa har cikin tunanin nata da bai biyo ta ba. Ya rattaba wasu abubuwa daidai lokacin da CMO ke cewa, "Dr. Aliyu, as the lead surgical coordinator, you have been at the heart of this program. I like you to guide the team now. Show them how we will structure our representation and what role each unit will play defending our work." Ba shiri ta saurin janye idanunta tana sunkuya da kanta ƙasa. Shi ma ya juya ya kalli CMO ɗin, sannan sauran duka da hankalinsu ya dawo kansa. Sai ya yi ajiyar zuciya kaɗan, sannan ya matso gaba yana ƙara ɗora dogayen hannunsa akan teburin. Sannan muryarsa ta fara fitowa ɗauke da irin wannan aman da ya mata magana ɗazu, amma ba mai zurfi sosai irin wancan ba. Kawai hoarseness ɗin muryar zaka tsinta a cikin sautin kalaman. "Thank you, sir. Kamar yadda CMO ya faɗa, we have finalized our strategy. And next week, insha Allah, we are going to present it to these people, not as scattered department, but as one team. I will begin by walking you through the flow of the presentation we have all compiled together, and then I will assign section based on our specialist. By the end of this meeting, every one of you will know exactly what to say, assuming the ministry might ask you a direct question."
Kuma daga haka ya shiga bayanin dukkanin yadda za a yi rabe-raben da ɓangaren da bayanin kowa zai ɗauka. Abin da ya ɗauki kusan fiye da awa guda, don tun kowa yana zaune har sai da aka tashi tsaye, saboda sai da aka kawo cardboard paper kowane team suna rubuta ɓangaren da aka basu saboda kar abin ya haɗe. Karfe 12:30 meeting ɗin ya ƙare, kowa ya shiga haɗa kayayyakinsa yana fita. Safina ta tattara nata kayan ita ma tsaf a cikin jakarta, sannan ta naɗe cardboard paper ɗaya wanda rubutun aikin da za ta yi fi yawa. Ta gefen idonta ta juya a hankali ta kalli inda Aliyu yake zaune, yana tare da Nasala da yake wani bayani yana ta gyaɗa kansa. Kuma kafin ta kai ga kallon fuskarsa sosai, Nabila da ke tsaye a gabanta ita da su Zara ta juyo ta kalle ta tace, "Allah ya sa ba sauri kike ba, idan mun fita za mu zagaya ta baya wajen mai sai da masa nan mu siya." "Okay to," ta amsa mata tana saka wayarta a jaka, sannan ta bi bayansa suka fita gaba ɗaya. Mai sai da Masar a layi na gaba da jikin asibitin take. Layin yana da faɗi da kuma titi shimfiɗaɗɗe, sannan bayan haka akwai bishiyun darbejiya shuke a kusan kowane ɓangare na titin. Dan manya-manyan gidajen da ke layin daga cikinsu har wajensu yawanci akwai bishiyu da yawa. Hakan yasa layin yake da wani lumshi da sanyi mai daɗi. Yar kwantena mai sai da Masar tana daga jikin wani gida ne na uku daga ɓangaren hagu. An ce wai mai aikin gidan ce ta roƙi alfarman masu gidan ta fara sana'a a wajen. Kuma da yake bayan daɗin waina tana da nasibi, sai Allah ya buɗa mata take ciniki sosai. Dan daga wajaje masu nisa ma ana zuwa ana sayan waina. Shi yasa a koda yaushe ba ka raba wajen da layin da baya ƙarewa. Ya ta kanta bata san sau nawa tana saya ta kai wa gogo ba, dan da ta ɗanɗana sau ɗaya ta yi ta santinta, shikenan ko bata tambaya ba sai ta bi su Nabila da ba sa gajiya da ci, su siya ta tafi mata da ita gida. Suna zaune daga gefe akan wani ɗan ƙaramin benci na wani mai facin taya da Zuhura ta karɓo musu. Saboda yau kusan duk masu siyan maza ne, duk sun rufe ƙofar wajen baki ɗaya. Su uku ne suka samu zama akan bencin. Zuhura da ta karɓo tana tsugune a gabansu tana ba su labarin wata maƙociyarsu da mijinta suna ta dariya. A haka har layi ya ƙaraso kansu, duka suka siya. Suna tsaye daga gaban kwantena ana sake zuba Nabila da take ƙarawa akan wanda ta siya dan za ta je gidan su mijinta ne. Wayar Safina ta shiga vibration a cikin jaka. Tana riƙe da robar da aka yi mata fakejin wainar ta yi ƙoƙarin ciro ta. Sunan Aliyu ta gani akan sikirin ɗin wanda ya sa ta ɗan buɗe idanunta a lokaci guda kafin ta ɗauka. "Safina," ta ji ya kira sunanta tun ma kafin ta yi sallama. "Na'am?" "I'm right behind you. Don Allah ki musu sallama ki zo mu tafi tare." Idan ta ya shiga waige-waige akan titin. Ilai kuwa daga can ƙarshen layin sosai ta hango motarsa. Wannan farar motar da ya ɗauke ta a cikin ranar bikin Farida. "Kin gani?" Ta ji ya tambaya a kunnenta. "Eh," ta amsa tana ci gaba da kallon motar. Ba don ta hango shi ba, don kamar akwai tint daga saman gilas ɗin mota. "To ina jiran ki." Sai kawai ta amsa sannan ta kashe wayar. "Kai, anya ne ma ba zan ƙara masan nan ba kuwa? Kin san yara ne fal a gidanmu," cewar Zuhura. Hajara ta kalle ta. "Don Allah ki haƙura, ni wallahi ina da wajen da zan je." Baya da Zuhura ta iya, ta haƙura suka fito gaba ɗaya suka nufi titi. Safina ta taɓo Nabila da ke gefenta. "Nabila, akwai inda zan je, ba ta nan hanyar zan bi ba." Ta faɗa a hankali yadda ita kaɗai za ta iya ji a lokacin da su Zuhuran suka yi gaba suna maganganunsu. "Ina za ki je? Ba nan ce hanyar ki ba?" Bakinta ya rufe, ta rasa me za ta ce, sai kawai ta ce, "Zan gaya miki." Ba shiri ta yi guntun murmushi. "Akwai labari kenan." "Ba wani labari, kawai dai zan gaya miki." "To shi kenan, kuma ba zan manta ba. Sai gobe," ta faɗa tana yin gaba. Kuma bayan ta tadda su Hajara tana ganin sanda suka jiyo da alama suna tambayar ta dalilin tsayuwarta. Da ta faɗa musu wani abu sai suka ɗan ɗaga mata hannu sannan suka ci gaba da tafiyarsu. Ta kalli sanda suka kai ƙarshen titin suka yi kwana sannan ta jiyo. Kuma ba ta jin ta yi taku ya kai 5 lokacin da ta hango mota ta fara tahowa gabanta. Da haka ta tsaya, ta ƙaraso har inda take daidai saitinta. "Assalamu alaikum," muryarta ta faɗa a hankali lokacin da ta buɗe ƙofar motar ta shiga. "Wa alaikum assalam. Welcome home," ya faɗa yana sa ta kalle shi da sauri. Ya amsa kallon nata da murmushi sannan ya juya kan motar suka koma cikin layin da ya taho. Lokacin da take tambayarsa ta yaya san suna nan. "Na ji lokacin da take gaya muku za ku zo ku siya." Ya ba ta amsa yana ci gaba da jan motar. Kuma sai da ya je can ƙarshensa sannan ya tsaya a daidai ƙasan wata bishiyar dirmi da ta buɗe inuwarta sosai. "Ina ganin wajen yayi ko?" Ya faɗa bayan ya kashe motar tare da danna lock ɗin duka ƙofofin, sannan ya juyo gaba ɗaya yana fuskantar ta. Ya kalle ta, sai kuma hannayenta, yatsun hannunta da ke riƙe da takeaway ɗin Masar nan.
Safina ta kalle yadda a lokaci guda hankalinsa gaba ɗaya koma kan hannun nata. Sai ta sake kallon takeaway ɗin da ta riƙe ita ma, sannan ta ɗago ta ce, "Masa da muka siya ce yanzu." Ta faɗa tana ƙoƙarin buɗe leda. "A'a," ya saurin tsaye da ita yana girgiza kai. "Ba shi nake kallo ba. I'm not interested in that." Sai ta sake kallon hannun nata tana sakin takeaway ɗin akan cinyarta. Kuma kafin ta ɗago ta ji ya ce, "Allah ya kai mu ranar da zaki girka min wani abu da wannan hannun naki, Safina." Ya faɗa a fili, amma a cikin zuciyarsa tunanin da yake daban ne. Na yadda a kwanaki yake ganin tazara mai yawa a tsakaninsa da ita da kuma wannan hannun. Amma a yanzu wucewar ɗan lokaci kawai, sai yake ganin kamar tazarar bata fi tsakanin da yake gani yanzu ba, tsakanin kujerarsa da tata kawai. Wataƙila tazarar da zai iya riƙe su ba ta da yawa. Ya kalli wayarsa da ke ringing a wajen da ya ajiye ta da sunan Najashi. Sai kawai ya kai hannunsa ya kashe kiran, sannan ya sake kallonta. "So ni zan fara magana tawa?" Ta gyaɗa kanta a hankali tana wasa da wani zaren abin ado na jakarta. Sai bai yi magana kai tsaye ba, ya ci gaba da kallonta kawai yana mamakin yadda daga ƙwaƙwalwarsa da ma zuciyarsa suke gangara cikin wannan tsarin, kamar dama wani abu ne da ya daɗe yana shirya ne. Kamar dukkanin abin da yake yi ɗin ya tsara shi ne daki-daki. To amma shi kansa ya riga ya sani cewa daga zuciyar tasa har ƙwaƙwalwarsa suna da interest ɗinsa a kan Safina. Kawai ya yi iyaka ƙoƙarinsa ne ya kautar da hakan daga cikinsu. To a yanzu tare da wannan dalilin sai ya zamana kamar sun sami ‘yancin kansu ne, suna yin abin da shi kansa bai tsara ba. Suna ƙara buɗe kowane ƙofofinsu suna karɓata da hannu biyu, ta yadda yanzu da yake kallonta a gabansa, wani irin abu ne mai ƙarfi ke ratsa a zuciyarsa game da ita. Wani abu da tausayi a cikinsa ya fi yawa, tsananin tausayin da ya haɗe tare da soyayyar tata. Kamar ka ɗauki mutum ka kai shi cikin wani ɓangare na jikinka, ta yadda dukkanin wata cutarwa ta duniya sai ta fara ratsa ka kafin ta isa gare shi. Wani abu da ya ratsa a cikin kansa a lokacin, bayan irin soyayyar da uwa ke wa ɗanta ko kuma ɗa ke wa mahaifiyarsa, bai taɓa sanin wani abu makamancin wannan ba. Don haka dole ne sai ya zo ya haɗa da lissafin yadda zai saita zuciyarsa tun daga yanzu. Idan ba haka ba, wataƙila shi zai fara dagula komai kafin ma wani daga waje. Ya yi ajiyar zuciya a hankali sannan kai tsaye fara maganarsa. "Safina, alfarma nake son na roƙa a wajenki, please." Ta gyaɗa kanta sau ɗaya alamun tana jinsa, amma har yanzu bata ɗago ba. "Ina son wannan magana da ke tsakaninmu ta zama sirri a tsakanina da ke kawai. Ba na son kowa ya sani, especially mutanen gidanku. Ba na son ki ba kowa labari." Sai ta ɗago da kanta a hankali sosai, kamar tana ba kanta dama fahimta abin da yake faɗa ne kafin ta ƙarasa ɗagowa. "Saboda me? Me yasa?" Duka ta tambaya a cikin shirin motar. "Akwai dalili mai ƙarfi wanda zai amfani mu mu duka biyun. Kawai ba na son in gaya miki ne saboda kada ya dame ki. Trust me, is for your own good. Dan Allah." Duka kalaman sun yi ma'ana a cikin kan Safina, duk da ba wai ta gane dalilin ba. Amma yadda ya haɗo har da kalmar "dan Allah" daga ƙarshen nan, sai ta ji kwata-kwata ba za ta iya cewa a'a ba. Ko da kanta yana ƙasa kuwa, yadda ma take jin ta ‘yar mitsitsiya a gabansa, ta ya za ta iya cewa wani abu daban? Sai ta sake gyaɗa kanta kawai, har yanzu tana wasa da hannunta. "So nake sai zuwa lokacin da kika ji zuciyarki ta gama yarda da ni, kin amince za ki aure ni, sai ki gaya min in je wajen magabatanki. Kin ga bai dan dole kowa zai sani ko?" "Eh," ta amsa a hankali. Ya gyaɗa kansa. "For now let's keep it a secret, har sai kin fahimce ni." Yadda ya sake faɗa hakan sai ta ji wani iri. Sai ta ji kamar yana nufin ita ce take ganin yadda da shi zai mata wahala. Saboda haka sai ta ɗago da kanta sannan ta yi tambaya da dama ta shirya za ta yi masa. "Ina son san me yasa lokaci ɗaya ka ce za ka aure ni? Me yasa duk a cikin mutanen da ka sani ka ce za ka aure ni?" Ya kalle ta na tsawon kamar sakanni 2, sai ya yi guntun murmushi. Yana ci gaba da kallon nata ya ce, "You are special, Safina. Daga ranar da na san ki zuwa yanzu, na karanci halayenki da yawa. Kina da wasu abubuwa da mutane da yawa ba su da shi. Ko suna da shi ɗin ma, ban taɓa ganin wanda ya tara da yawa irin naki ba." Sai ta ci gaba da kallonsa tana fahimtar ma'ana abin da ya faɗa ɗin. Yana kallon ta ya ci gaba da cewa, "Above all, kina da wani abu da na rasa a rayuwata." "Menene shi?" Ta tambaya kai tsaye. "Yarda da mutane. Zuciyarki a buɗe take, Safina. Kina da saurin yarda da mutane. Wannan wani abu ne da na daɗe da rasa shi." Ga mamakinsa sai ta yi guntun murmushi sannan ta ce, "Kai ma kana da shi. Gashi ka yarda da ni?" "For how long?" Ya tambaya. "Tun yaushe na san ki, Safina? Amma sai yanzu zuciyata ta bani damar kula ki." Sai ta sake yin wani murmushin sannan ta sunkuya da kanta. Aliyu ya ci gaba da kallonta. Wani abu na yin nauyi a ƙirjinsa.
Ya san akalla ya gaya mata gaskiya, amma kuma bai gaya mata gaskiyar abin da ta tambaya ɗin ba. Me yasa ya ce zai aure ta? Me yasa ya ajiye komai rana tsaka ya zo ya ce zai aure ta? Ba ma wannan ba. Ta san ta sigar da yake shirin auren nata a yanzu? Anya ko ba da gaske yana shirin haifar da wata matsala da za ta zama wani abu a nan gaba ba, kamar yadda lissafinsa ke nuna masa? Au, wai dama da wata manufa can Aliyu zai auri Safina? Ba sabida Allah ba? Ba sabida yana son ta ba? Ba sabida ya cece ta daga abin da Tahir yake ƙoƙarin yi mata ba? Tab, ba cinya ba ƙafar baya. An yi ba a yi ba kenan. Anya Safina bata shiga tara ba kuwa? To ku dai ci gaba da kasancewa da ni domin jin yadda za ta kaya. Na gode da irin goyon bayan da kuke bani, kuma na gode da kasancewarku abokan hira. Ta ku har kullum abokiyar hira.